بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maraba da ku a wannan tasha ta Africa TV. Muna muku muna barka da sake saduwa da ku a wannan shiri na hukunce-hukuncen gaɓoɓi. A yau da izinin Allah Maɗaukakin Sarki za mu je ga gaba ta uku, wacce ita ce gaba ta hannu. Hannun mutum gaba ce da mutum ke iya aikin alkhairi da ita, yake kuma iya aikata sharri da ita, yake iya aikata abin da Allah zai so ya bashi lada, yakan iya kuma aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, kuma a dalilin haka ya samu zunubi. To babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma a ayoyi yana ce da dama, yana cewa bima kasabat aidikum, saboda abin da hannayenku suka tsoruwuta suka aikata. To babu shakka wannan gabar wajibi ne akan musulmi ya kiyaye ta ta hanyar sanin hukunce-hukunce nata, ya san menene yake dole ya yi da hannunsa, menene kuma aka haramta masa yi da hannunsa, domin ya samu lada gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ya samu karɓuwa, ya samu aljanna ta Allah Maɗaukakin Sarki, ya samu kuma kuɓuta daga fushi na Allah Maɗaukakin Sarki. To abin da mutum ke iya yi da hannunsa, mutum yakan yi abubuwa ne kamar haka da hannunsa, kamar yakan iya taɓa wani abu da hannunsa. To akwai abin da taɓa shi haramun ne, akwai kuma abin da taɓa shi babu laifi cikinsa. Akwai kuma yakan iya kuma ɗauka da hannunsa, akwai abin da ɗaukansa ma'ana halal ne, akwai kuma abin da ɗaukansa dan ba na mutum ba ne, alal misali, yana iya zama haramun ne wannan ɗaukan. Har ila yau daga cikin abin da mutum ke iya yi da hannunsa shine farwa mutane, kamar a ce duka da makamantan wancananka, ko ma kisa, sai mutum ya iya kashe wani, kuma a dalilin haka ya samu azaba ta Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Har ila yau daga cikin abin da mutum ke iya yi da hannunsa shine rubutu. Mutum yana iya rubuta wani abu ya samu kuma lada gurin Allah Maɗaukakin Sarki, yana iya rubuta wani abin wallahi ya samu zunubi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana game da ahlul kitab, yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaqulun hadha min indillah. Sukan yi rubutu da hannayensu sai su ce wannan saukakke ne daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce fawailul lahum, Allah ya musu alƙawari na narko saboda abin da hannayensu suka rubuta, saboda abin da hannayensu suka tsorota. Yana da kyau mu gane duk abin da aka hana mutum furici da shi, aka ce kada mutum ya furta ya faɗa, to rubuta wannan abin ma haramun ne shi ma. An hana mutum yin shirka da Allah Maɗaukakin Sarki da harshensa, ba zai yi shirka da Allah ba, to ba zai rubuta shirka da hannunsa hakan nan ba. To waɗannan duk suna daga cikin abubuwa da mutum ke yi da hannu nasa. A farko anan yana cewa kullu almalmusat, abin da ake taɓawa da hannu, duk abin da mutum ke iya taɓawa da hannunsa, ya ce jaza, ko ma yake iya yi da hannunsa. To anan ya ce jaza lil muslimi an yaf'ala biyadihi kulla amalin nafi'in, duk wani aiki mai amfani da mutum zai iya yi, zai iya yinsa da hannunsa in dai mai amfani ne wannan. Idan aka ce abu mai amfani ne, to zai amfani mutum a addininsa, kenan zai amfani mutum a lafiyarsa, zai amfani mutum a rayuwarsa, zai amfani mutum a mutuncinsa, zai amfani mutum a kwakwalwarsa, a iliminsa, zai amfani mutum a ma dukiya tasa. Idan aka ce abu mai amfani ne, ko ya amfani mutum Ko ya amfani wani, ko ya amfani ma mutanen gari a cikin ire-iren waɗannan sassa da rassa na rayuwa da muka ambata hakan nan. To duk wani abu mai amfani, duk wani abu wanda yake mai amfani ne shi, halal ne shi, to ya halatta mutum ya yi da hannunsa, ya zama ba mai cutar da mutumin nan ba, kai ba ma mai cutar da wani ba, kuma ya zama na ce wannan abin ba a haramta yinsa ba, to ya halatta mutum ya aikata wannan abin da hannunsa. Idan mai cutar da mutum ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu la darara wa la dirar. A addinin musulunci babu cuta, a addinin musulunci babu cutarwa, babu cuta, babu kuma cutarwa. Hakan nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙarara, ya ce al-muslimu, musulmi na ƙwarai, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine musulmin, shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, suka kuɓuta daga sharrin hannu nasa, bai aikata abin da zai cutar da su ko a mutuncinsu, ko a dukiyarsu, ko a lafiyarsu, ko a rayuwarsu, ko a addininsu, ko a dukiyarsu, bai aikata abin da zai cutar da su da hannunsa a waɗannan sassa na rayuwa da muka ambata. To wannan wajibi ne akan musulmi ya gane wani duk abin da yake akwai cutarwa ciki ko haramun ne, Allah maɗaukin sarki ya haramta aikata shi, to dole musulmi ya kama hannunsa gabarin wannan. Cikin hadisin Ubada ɗan As-Samit, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idmanu li sittan admanu lakumul janna, ku lamince min abubuwa guda shida, zan lamince muku aljanna gurin Allah maɗaukakin sarki. Na farko ya ce usduqu, idan kuka yi magana ku faɗi mene? Ku faɗi gaskiya. Hakan nan idan kuka yi alkawari ku cika ta wannan alkawarin nan naku. Hakan nan idan aka danƙa muku amana ku tsara wannan amanar, ku kuma mai da ita ga masu ita. Sa'an nan ku tsara farjojinku. Ya ce kuma ku rintsa magananku. Ya ce na shidan kuffu aidiyakum, ku kame hannayenku. Kama hannu ma'ana ga barin taɓa abin da Allah ya ce kada a taɓa matar wani, matar da ba taka misali. Kama hannu ga barin ɗaukan abin da ba naka ba, dukiyar wani. Kama hannu ga barin dukan wanda bai halatta a dake shi ba. Kama hannu ga barin rubuta abin da bai kamata a rubuta shi ba. To wannan yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu aljanna ta Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya zo a wannan hadisi na Ubada ɗan Samit, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Hakan nan wajaza an ya'khudha an yalmasa biyadihi kullama laysa bi najasin, duk abin da ba najasa ba ne yana iya tabawa da hannunsa. Ba najasa ba ne, ba kuma ma'ana kamar matar wani ba ne, ba kuma haramun ba ne, ba najasa ba kuma ba abin da aka haramta ba. Najasa ba a san musulmi ya zama mai taɓa ta da ganga. Wasu mutane manzo sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe ta kabarin su ya ce innahuma la yu'azzabani al'an, yanzu haka ana musu azaba. Ɗaya daga cikin su manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ma'ana kyamatar la, bai wato ainihin tsarkaka, bai nisantar ma'ana bawali hakan. To su maluman sun fassara da cewa yana cakuduwa, bai damuwa da ya wanke yayin da ya taɓa jikinsa. To ba a san musulmi ya zama ba gaira ba dalili ya sa hannunsa cikin najasa, abin da yake dauɗa, ba a san irin wannan. Alal misali in ya aikata to lallai ya wanke hannu nasa. Kuma duk abin da aka halaltawa musulmi yi da hannunsa, in ya zama nan mahaifinsa ya sa shi ya yi, kaga nan ma ya zama dole a kansa yi. In ya zama nan mahaifansa suna da buƙatar wannan irin wannan abin, kamar a ce da taimaka musu su hau kan abin hawa nasu, ba su da wannan ƙarfin, to yakan zama dole akan bawa ya aikata wannan da hannunsa. Kamar a ce ɗaukan kayayyakinsu, wannan shi ma yakan zama dole akan bawa ya yi wannan domin daɗaɗa musu, wajibi ne daga cikin wajibai na addinin Allah maɗaukakin sarki. Qala Wa yahrumu ala al-muslim, ya ce kuma haramun ne akan musulmi an ya'khudha malal ghairi. Mana magana akan abin da za a iya yi da hannu, akwai ɗauka a ciki. To akwai abin da ka ɗauka dukiyarka ka ɗauka babu laifi, a kayan wani ka ɗauka ka miƙa masa babu laifi cikin wannan. Amma dukiyar da ba taka ba, dukiya ta wani, mutum ya ɗauki wannan dukiyar da nufin cewa yana son ya mallake ta ba tare da yadda, ba tare da amincewa ba na ma'abocin wannan dukiyar ba, to babu shakka wannan abu ne wadda yake baya halatta musulmi ya aikata wannan. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ya'khudhanna ahadukum mata'a akhihi la'iban wala jaddan. Kada ɗayan ku ya ɗauke dukiyar ɗan uwansa ko da wasa ko da gaske. Da wasa kamar mutum ya ɗauke bari mu ɓoye, in ya zo ya ta nema ransa hankalinsa ya tashi mu ga yaya zai yi. A da gaske kuma mutum ya ɗauke yana nufin ya tafi da shi ba tare da yardar mutumin ba, ba tare da amincewarsa ba, kai ta yiwu ma ba tare ma da sani nasa ba. To wannan yana daga cikin abin da ya haramta akan musulmi ya aikata da hannunsa. Ba zai ɗauki dukiya ta wani mutumin ba, ba zai wabce ba, ba zai fizge ba, ba zai ma sace ba, ba zai yi amfani kamar yadda za mu karanta ko a ce ya amfani da makami domin sace dukiya ta wani mutum ba, ba zai aikata wannan abin da hannunsa ba. Saboda hakan nan kuma yana cewa khufiyatan, ba zai ɗauka a ɓoye ba, au jaharatan, ba zai ɗauka a bayyana ba, bi silahin au bi ghairi silah, yana mai bayyana masa makami, ma'ana fashi ta hanyar fashi ko ma ba ta hanyar fashi ba. Ala kulli hal manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mutum ba zai wannan da hannunsa ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikinsa, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.